Haɗarin da ya faru da Adam A. Zango ya zama masa izina a rayuwarsa. Wannan shine Aminu J Town, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan TikTok da ke arewacin Najeriya. Shi ma har da shi aka je dubiyar Adam A. Zango a yayin da ya haɗari a cikin mota a kan hanyarsa daga Kaduna zuwa Kano. To sai dai bari ku ji abin da ya faru wanda za ku tabbatar da cewa Allah Allah ne. Wato bayan shi Aminu J Town ɗin ya je ya duba shi wannan mara lafiya, wato Adam A. Zango, wanda ba ma shi kaɗai ya je duba shi ba. An ga jarumai da dama musamman na Kannywood sun je duba shi jarumi Adam A. Zango. A ciki har da ɗaya daga cikin wanda mutane suke ta cece kucen ba sa ga maciji da shi Adam A. Zangon, wato Lilin Baba. Tabbas dai an jima ba a ga Adam A. Zango da Lilin Baba tare ba, ko da da posting da ake yi na shafukan sada zumunta. To sai dai bayan abin da ya faru da Adam A. Zango, an ga Lilin Baba tare da matarsa sun zo duba shi. Duk da dai daman a baya ita Ummi Rahab ta ɗauki Adam A. Zango tamkar uba ne har aka yi aurenta da shi Lilin Baban. To bayan wannan sai shi Aminu J Town ɗin ya ɗauki ƙafa ya shiga motarsa domin ya yi wata doguwar tafiya daga garin Abuja zuwa Jos. Ai kuwa kafin ya ƙarasa garin Jos ɗin, ji kake motarsa ta yi wani mummunan haɗari, irin dai haɗarin da shi Adam A. Zangon ya yi. Sai dai shi ma bai rasa ransa ba, sai dai ‘'yar buguwa da ya samu, amma motar tasa ta yi kwandem. Darasin da yake cikin wannan bidiyon shine, duk yadda kake ƙiyayya da mutum, idan aka ce wani abu ya same shi na rashin daɗi, to ka cire wannan ƙiyayya a gefe, ka je ka duba shi ko samun ladan dubiya ka yi. A maimakon ka ci gaba da yin gaba da mutum babu gaira babu dalili, wanda daga ƙarshe ma idan gabar taku ta yawa za ku iya shiga wuta sanadiyar wannan gaba da kuke. Mutane nawa ne za ku ga sun tafi dubiyar mara lafiya, amma a hanyarsu ta dawowa sai ka ga an ce sun rasa ransu, shi kuma mara lafiyan ya tashi lafiya lau har ma ya ci gaba da rayuwarsa. To shi Allah ba yadda baya yin ikonsa a kan bawansa. Saboda haka a kullum ka bar zuciyarka babu kowa a ciki face fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ɗaya gefen kuma da masoyanka da kake so. Amma sa maƙiya a cikin zuciya ba shi da wani amfani, sai ma dakonsu da za ka yi har izuwa lahira. To Allah ya sa mu dace. Yanzu nan mun sauke odar a baya daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya mun magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashin mu guda ɗaya ne farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari da suke siya su siyar a shagunansu ko kuma a kasuwarsu ta online.